Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Babban magana AES. Captain Ibrahim Traore ya isa garin Moscow a ƙasar Rasha don ya halarci babban biki wanda Rasha take na shikon shekara 80 da cin nasararsu da yaƙi da suka yi da Nazi su Germany kenan. Wannan tafiya ta Captain Ibrahim Traore ta zo ne bayan da shi da kanshi Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya gayyaci da cewa Ibrahim Traore ya zo don ya halarci wannan babban buki. Babban buki ne na yaƙi da nasara da suka ci tun Rasha suna lokacin Soviet Union, wanda suka yi yaƙi da 'yan Nazi, 'yan kenan su Germany a lokacin, kuma dai kam wanda Rasha ta tabbatar da cewa ita ce ta ci yaƙin. A wannan ziyara manya-manyan shugabanni suna nan, shugaban China yana nan, manya-manyan shugabanni daga Afirka, shugaban ƙasar Misra da sauran shugabanni duka sun tahi a wannan babban taro. Duk da cewa ƙasar Ukraine ta yi ƙoƙari duk yadda ake ta hanyar sararin samaniya, Ukraine ta yi wata barazana, wannan ɗan daudin nasu ya yi barazana wai ya cewa zai hana shugabannin nan su zo, kenan zai riƙa ta da wasu bamabamai bisa ya dan tsorata. Amma duk da haka sai da ya tabbatar da cewa manya-manyan shugabanni duka sun isa Moscow, kuma za a yi babban taro gobe insha Allah. Kaftin Ibrahim Traore, akwai sa ranar da cewa za a yi babban meeting na Kaftin Ibrahim Traore da Vladimir Putin. Wannan babban magana ce. Zanen ma muna zancen cewa Ukraine ta yi ƙoƙarin ta hana shugabanni da su. Vladimir Putin ya aika jirgi musamman tare da escort, tare da rakiya da jiragen yaƙi, suka biyo da Ibrahim Traore daga Wagadugu, aka rako shi don a tabbatar da cewa ya isa lafiya har cikin garin Moscow, kuma alhamdulillah ya sauka lafiya, Allah mai da shi lafiya. Babban magana ce yanzu Captain Ibrahim Traore ya zamna direct da shi da Putin, su yi maganan AES, su yi maganan Burkina Faso, su yi maganan Mali, su yi maganan Niger, su yi maganan tsaro yanzu da muka gani an tado mana ta'addanci a cikin ƙasashenmu, su yi maganan bunƙasa arziki. Mun ga hada cewa wasu sati 2 da ya huce Ibrahim Traore sun ba wani kamfani babba na ƙasar Rasha lasisi kwantara ne ya fara tono zinariya a ƙasar Burkina Faso. To wannan gaskiya dai kam babban magana ce. Kaftin Ibrahim Traore babu ɓata lokaci har ya fara zanzamnawa da shugabannin ƙasa. Mun ga ya zamna da wannan Maduro da ake kira shugaban ƙasar Venezuela, wanda mutum ne yana cikin ƙasashen wanda sosai daga Amurka Latin suna kama ma ƙasashen Afirka. Har mun gani lokacin da aka rantsar da shi wata 2 ne 3 da ya wuce, a wajen rantsar da shi yake cewa "Viva Burkina Faso" idan kuna ture. To Captain Ibrahim Traore chance ne wannan ya haɗu da manyan shugabanni. Gashi na ya zamna da Maduro da China, maybe zai iya haɗuwa da shugaban ƙasa in akwai wani rankwanto da aka shirya musu. Sannan kuma da zaman shi da Vladimir Putin tabbaci ne zai faru ranar 10 ga wannan wata, banda gobe kenan bi iznillah. AES kinmu diplomasiya ƙara ƙarfi take, duk da cewa ana neman a nuna da cewa tafiyar mu ba ta yi, amma ga mu nan masha Allah, sai dai mu ci gaba da addu'a. Allah ya kare wa'annan shugabanninmu, Allah ya kare mu, mu talakawan ƙasa, Allah ya kare ƙasashenmu da dukkan wani makirci, dukkan wani sheri. Kuma kullum muna ƙara addu'a Allah ya sa wannan tafiyan ta AES ta ɗore ɗorewan ɗorawa shekaru ɗaruruwa na gaba masu zuwa, ta zamanto kuma ita ce wannan AES ƙofan samun 'yancin ƙasashen Afirka gaba ɗayansu don su yi zaman kansu. Sai mun ƙara kawo muku da sauran labaruka musamman ma na wannan ziyarar ta Kaftin Ibrahim Traore a garin Moscow. Sai mun haɗu da ku kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.